أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kawo mu wannan rana da ta yi daidai da 21 ga watan 7, miladiya na 2020, a cikin sabon karatunmu mai taken Annibirasu fi Darbil Mar'a as-Saliha, ƙyastu a cikin hanyar mace ta gari, ko haskawa a cikin hanyar mace ta gari. A jiya a cikin gabatarwa mun faɗa cewa ansa ne ga wani tambaya ya ja mu yi bayanai akan wannan midimar, kuma na faɗa cewa da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu faɗi mace da asalin siffanta ta mala'ika, kuma za mu faɗe ta da siffanta na shaiɗaniya. Za mu faɗe ta da jikinta na ɗan adam da kuma ɗabi'anta ta dabbanci, da rauninta na mace da ƙarfin makircinta irin na shaiɗan. Na faɗa cewa a wannan karatun akwai zargi da yabo, amma wannan ba yana nufin ina diddil mar'a ko ina faɗa da mace ba ne, la. Muna son mu fito da haƙa'iq na akan wannan shaksiya, wala Allah yauman ku ji abin da ake faɗa fallasa ne, yauman kuma abin da ake faɗa zai zama wa yabo ne. Wannan yasa a gurguje muka yi magana akan halittar mace da kuma ra'ayoyin waɗansu marubuta da mufakkirai da al'ummu da wasu ƙabilu game da mace. Muka faɗi wani abu kaɗan na daga abin da annabin rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya faɗa a kansu, da abin da ƙofan ilimin manzan Allah Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi ya faɗa a kansu. Gaba ɗaya abin da muka faɗa a kan haƙƙin mace, na zo da shi ne a takure, a tattare, a matse, rauman lil ihtisar. Ba za mu iya shimfiɗa bayani ba akan duk abin da wasu mufakkirai ko ƙabilu ko wasu al'ummu suka faɗa akan mace. Mun kuma yi nuni a gurguje akan ra'ayin addinai akan mace, imma dai yabo ko kuma fallasa. Duk wannan na gabatar da shi ne domin wadda muke karatu danta ita ce mace, ta san wace ce ita, ta kuma ji labarunta. Daga ciki akwai waɗanda suke naƙaliyan ne, ma'ana na naƙalo su ne daga nassi Akwai kuma waɗanda suna daga cikin ƙissoshi da labarai. Duk za a iya samu a cikin wannan karatun da muke da inayan Allah subhanahu wata'ala. A yau za mu yi karatu ne akan asnafun nisa, nau'ukan mata. Mata nau'uka ne daban-daban. Za mu yi magana ne akan nau'ukan mata. Kafin mu zo mu faɗi mace da siffanta ta mala'ika, mu faɗi mace da siffanta ta shaiɗaniya. Su mata an halicce su da halaye daban-daban, nafsu shai, kasantuwansu a jinsin ɗan adam, irin yadda ɗan adam yake halayensa mabambanta ne. Ɗan adam ya saba ma sauran dabbobi. In muka ɗauki zaki, za mu iya ɗaukan zaki koyaushe jarumi ne. In muka ɗauki dila, muna iya ɗaukan dila koyaushe mai wayo ce. To, kowane tsuntsu koko kowane dabba yana da wani abu da siffantu da shi kai tsaye, banda ɗan adam. Ba ka iya yi ma ‘yan adam kuɗin goro ka kalle su gaba ɗaya ka ce jarumai ne, a'a, akwai jarumi, akwai matsoraci. Ba za ka iya wa ɗan adam kuɗin goro ba ka ce dukkan su masu baiwa ne, a'a, akwai mai baiwa, akwai marowaci. Ɗan adam kowane mutum da halayensa. Allahumma ko da ko tsakaninsa da uban da ya haife sa ne, za ka iske hali ya saba, nasu shai. Haka sha'anin mata da Allah ya halicce sai ya ba su halaye da atwar daban-daban. Wayin da har wani marubuci ke cewa, wa min hunnal hilalu iza tajalla, daga mata akwai da ita tamkan wata take daren 14 idan ta bayyana. Wa min hunna zulam alhandis, wata kuma duhu ne, irin duhun ma irin wanda ko ka ɗaga hannunka baka ganin hannunka. To haka suke, wata haske ce ita kaman wata take, wata kuma ita duhu ce. Har wani mai waƙa ya waƙe wannan magana, wanda shi wannan ya zuba zancensa yana cewa akwai wadda ita wata ce idan ta bayyana, daga mata akwai wadda ita duhu ne ƙirin. Yake cewa faman zafara bisalihin na yas'ad, wanda ya rabbanta da nagari daga ciki ya yi sa'a, ya rabbanta. Wa man waqa'a fi talihinna faqad ibtala wa laysa lahu intiqam, wanda ya fada a cikin lalatattun su kuma to an jarabce shi ne, ba abin kyacewa ba ne, ba lahinsa ba ne, ibtila'i ne da Allah ya yanka ya bashi, kamar abin da ya zo a cikin fiqhur rida alaihi salam. Har wani yayi waƙa akan wannan magana na awar ko halaye mabambanta na mata, yake cewa ala innan nisaa khuliqna shatta faminhunna al-ganimatu wal garamu wa minhunna al-hilalu idza tajalla li sahibihi wa minhunna az-zalamu faman yazfur bi salihunna yas'ad wa man yughban falaysa lahu intiqamu. Yace ku saurara, innan nisaa, lalle mata, khuliqna, an halicce su shatta da halaye mabambanta, kowace mace da ta ɗabi'a, kowace da nata hali. Famin hunnal ganimatu, akwai daga mata wadda wata ita ganima ce, in ka same ta to ka samu ganima, ka yi nasara, ka ci riba. Wal garamu, akwai wadda ita kuma tara ce, idan Allah ya ma rashin arziki ka haɗu da wannan, to ɗaya kake da wanda aka wa tara, kai bakin ciki ya aure ka. Wa min hunnal hilalu idza tajalla, daga cikin su akwai wadda na ita wata ce a lokacin da ta bayyana, li sahibihi, ga ma'abucinsa, dai take da wata. Wa min hunna zalam, daga cikin su akwai da ita duhu ce. Faman yazfur bi salihunna yas'ad, wanda ya rabbanta da mata ta gari To shikenan yayi sa'a, ya dace, ba ƙoƙarinsa ba ne. Waman yughban, wanda aka wa gaban wajen zaɓe bai yi sa'a ba, ya ɗebo ‘yar bala'i, falaisa lahu intiqam. Wannan bai zama abin da za a yi intiƙami gare ba a ce me yasa ya auri wannan, a'a. Da kyakkyawan niyya yayi rashin sa'a ne. Haka maluma suka yi bayanai da rubuce-rubuce akan halaye na atwar ɗin mata. Har wani abu da ya zo daga cikin littafi na Al-Mukhalifun Al-Iqd Al-Farid na Ibn Abdurrabbihi a mujalladi na 5 shafin takarda na 181. Ya zo da maganganu akan sha'anin asnaf ko nau'uka na mace. Haka mawallafin littafin Almar'a Raihana am Kahramana shi ma ya zo da waɗansu siffofi waɗanda aka siffanta mata da suwa, kuma duk cikan waɗannan siffofi za mu same su cike suke kuma samammu ne. Manzan Allah sallallahu Alaihi wa sallama da yana bayani akan siffofin mata ya ce annisa'u arba'un, mata ƙwara huɗu ne, jami'un mujmi'un wa rabi'un murbi'un wa karbun muqmi'un wa gillun qamilun. In Sheikh Saduq Ridwanullahi alaihi a littafinsa Al-Khisal shafin takarda na 142 na 241 hadisi na 92 ya tisgo da wannan ruwaya wadda annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mata nau'i huɗu ne. Ya kamata ‘yar uwata ke san a wane nau'i ko a wane kaso daga wannan kaso huɗu zaki kasance. Annabin Allah ya ce mata kaso huɗu ne, jami'un mujmi'un, akwai wadda take jami'un mujmi'un, ma'ana mai yawan alkhairi. Wata mace tana da yawan alkhairi ta ɗai kenan. Wa rabi'un murbi'un, akwai wadda take damana kuma wadda take zaune a ɗakinta, wadda ita alheri ce ga mijinta kuma mai lizinta ɗakinta, ba ɗan wacan gari riyan yawon gari ba ce. Wafi sannan a cikin ka tattaranta akwai ɗa, a cikin cikinta akwai ɗa, ma'ana mata ce mai aifuwa. Wa karbun muqmi'un, akwai wadda take ita baƙin ciki ce mai munayen halaye, wadda take mai mugayen halaye ga mijinta. Wa karbun muqmi'un, akwai mata ta uku wadda ita baƙin ciki ce ita ga mijinta, mata ce mai mugayen halaye ga mijinta. Wa gillun kamilun, akwai matar da ita mari ce a wuyan mijinta. In Allah ya haɗa ka da ita kaɗu da bala'in duniya. Wayannan su ne siffa huɗu wayanda annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ambata daga cikin siffofi na mata, cewa akwai jami'un mujmi'un da rabi'un murbi'un da karbun muqmi'un da gillun qamilun. Ya rage wa matan da ke buƙata zama daga cikin layin mata na gari, ta kalla daga wannan jerin matan ƙwara huɗu a ina take. Yalla la samaha Allah Ita ga mijinta karbun muqmi'un ce ko gillun qamilun? Wannan shine haɗari daga cikin siffofi ƙwara huɗu. Kar ki kuskura ki zama karbun muqmi'un, ki zama baƙin ciki ga mijinki, mai munayen halaye ga mijinta. Kuma gar ki zamo mai tamkan mari ga wuya, kamar an sa mai gille an ɗame hannuwansa zuwa wuyansa. Wa'annan su ne munayen siffofi daga siffofin mata. Ruwaya mai kama da wannan ta zo a cikin Nawadir na Arrawandi Ridwanullahi alaihi. A littafinsa mai suna Nawadirur Rawandi, wannan malami ne na khasa, malami ne na Shi'a, ya zo da ruwaya mai kama da haka, yake cewa annisa'u arba'un, rabi'un murbi'un, wa jami'un mujmi'un, wa harqa'u muqmi'un, wa aqir. Aka samu saɓani a yadda suka zo a waccan ruwaya da ta zo a cikin littafin Alhisal na Saduq. A gurguje, haka manzan rahama Muhammad salamullahi alaihi ya faɗi ko ya kasa simfi-simfi na mata. A cikin irin wannan fage faffaɗa, masu hikima na Larabawa ba a bar su baya ba, sun jefa gugansu a cikin wannan rijiya inda suka yi bayani akan halaye da wasu siffofi na mata ko kuma siffofin mata, waɗanda waɗannan siffofi abin zargi ne. Da fatan ‘yar uwata ba za ta manta ba da taken karatunmu, muna so ne mu haskawa mace ta gari akan hanyarta ta gane idan kina so ki kama hanyar zama mace ta gari, to ga halayen da ya kamata ki ƙaurace ma, ga halayen da ya kamata ki ɗauka. A cikin Iqdul Farid na Ibn Abdurrabbih ya ce an ce ma wani balaraben ƙauye, aka ce wa wani balaraben ƙauye, wannan balaraben na ƙauye alimun bin nisa, ƙwararre ne, mutahassis ne, ya san halayen mata. Wala Allah ya haɗu da baƙan azaban Allah tattare da su. Sai aka ce ma wannan balaraben ƙauyen, sif lana sharran nisa, siffanta muna sharrin mata, wace ce cikin mata an mafi sharri a cikinsu, siffanta muna ita. Sai wannan balaraben ya buɗe baki yana cewa, sharruhunna annakhifa aljism. Yace daga cikin sharrin mata akwai shankalalla, wadda jikinta ya shankale, sannan kuma alƙalilatu allahan, mai ɗan kaɗannin nama. At-tawilatu as-saqam, wadda kullum ba ta da lahiya, ga ta shankalalla mai ɗan kaɗannin nama kuma kullum ba ta da lahiya. Al-mikhyat, mai yawan haida, as-safara, mai cutan shawara, al-mash'uma, wadda take shu'uma, al-asra, wadda take matsananciya, komi nata ba sauƙi. As-saliqatu az-zafara'u, mai kaihin harshe, gata da warin hamunta. Wayannan suna daga halaye, Sharrin ɗabi'u na mata da wannan balaraben yake ambatawa. Ya ce a same ta shanƙalalla, mara nama, mai yawan rashin lahiya, mai yawan al'ada, sannan kuma mai cutan shawara, wadda take shu'uma, wadda al'amarinta gaba ɗaya tsanani ne, babu sauƙi. As-salita, mai kayin harshe, azzafara'u, mai warin hamuta. As-sari'atul wasda, wadda take da gaggawan zabura, da ka nuna yatsan tana kama ta lankwashe, ba ta ɗaukare ni. Wa ka'anna lisanaha harabatun, ya ce ka ce harshenta kamar adda yake, kana wasan ta ma illa, ta ɗebo wata magana ta ma jarhi, ta maka rauni, yalla bacci ya ɗauke ka kana cikin baƙin ciki. Yake cewa ka'anna lisanuha harabatun, ka ce harshenta adda ce, irin yadda adda take da haɗari haka harshenta yake, musiba ne harshenta. Tadhaku min gairi ajibin, zaka ga kawai tana dariya haka kawai, ba ai komai ba, ya ce zaka ta dariya. Wa taqulu kaziba, kuma in za ta yi ɗumi, in ta faɗi magana ƙarya take yi, ba ta faɗin gaskiya. Tad'u ala zawjiha bil harb, kullun hito na fito take da mijinta, kullun yaƙi take buɗawa. Gidanta, ɗakinta fagen daga ne, kullun yaƙi take da mijinta. Anfun fis sama, hancinta yana sama, ta ɗaga kai sama, ba ta sauraren sa. Wa istun fil ma, duwawunta na ruwa. Haka wannan balaraben ƙauye wanda wannan malamin adabi ya siffanta shi da mutahassis, ma'ana masani akan sha'anin mata. Da aka tambaye shi ya siffanta mafi sharrin halaye na mata, macen da adda mafi sharrin halaye, haka ya zano waɗannan halaye ne. Yake cewa wadda take shankalalla, mai ɗan kaɗannin nama, wadda take mai yawan rashin lafiya, mai yawan rashin lafiya, mai yawan al'ada, mai cutan shawara, shu'uma, mai matsanancin al'amari gaba ɗaya babu sauƙi, mai kaifin harshe, mai warin hamuta, mai gaggawar zabura wa mijinta, harshenta kamar adda yake, tana dariya babu wani abu da ya faru. In za ta yi ɗumi ta yi ƙarya, kuma kullum tana buɗe yaƙi da mijinta, hancinta a sama, duwawunta a ruwa. Haka wannan balarabe ya siffanta haka zal mar'a, wadda duk ta samu irin waɗannan halaye, to yana daga siffofi mazmumai waɗanda almar'a saliha ya kamata, waɗanda bai kamata ba mace ta gari ta siffantu da irin waɗannan siffofi waɗanda wannan balaraben ya ambata. Ba ruwaya ba ne, nazariya ce, amma ba na tsammanin wani ya saba ma wannan nazariyan da wannan balaraben ya faɗa. Ba na tsammanin wani mai hankali zai iya saɓawa da wannan balaraben ƙauye akan wannan nazariya haɗira akan mata. Ba na tsammanin wani zai ce a'a, duk waɗanda abu da ya faɗa abubuwa ne masu kyau ga mace. Har yau Muhammad bin Abdussalam Al-Hashimi ya ruwaita yake cewa iyaka wa kulli imra'atin mudhakkira munakkira, ka shedinka da duk wata mata wadda halayenta irin na maza ne, kuma wadda take mai jema ababuwan kyama, hadidatul arqub, wadda take mai kaifin dugadugi kamar rezar dugenta yake, badiyatu zanbobi, kwabrinta ga hili kullum kamar taɓarya, kawan muciya tana yawo unguwa, mun fata hato waridi, mai ƙababbun jiyoji, Kalamuha wa'idun, duk sadda take magana barazana take ma mijinta. Kule duk maganan da za ta yi ce barazana ce. Wa sautuha shadid, in za ta yi magana sai mijinta ya zabura. Tadfanul hasanati, duk kyakkyawan da yayi sai ta turbuɗe ta ce komai baka yi min ba, ƙaton banza. Wa tafshi sayyi'ati, duk mummunansa sai ta bayyana. Ta'inu zamanu ala ba'liha, tana taimaka ma zamani akan mijinta. In mijinta na cikin wani hali, ita ba tausayawa take yi ba, ƙoƙari take ta tarkato mai wani bala'i wanda yalla ko ya ci bashi bai hita. Wala ta'inu ba'laha ala zaman, ita irin wannan matar ba ta taimaka ma mijinta akan zamani, ta taro can ya taro nan a kai shi ƙasa. A'a, ita kullum son take ta ƙure shi, ta gaciye shi. Laisa fi qalbiha lahu ra'fa, ya ce wannan matar babu tausayin mijinta a zuciyanta kwata-kwata. Wala alaiha minhu mahafa, sannan ba ta tsoron shi, ba ta mai sai komai ba, banza da yohi. Duk inda za ta je ta take, shi ba kowa ba ne, tana da ‘yanci, mai hurriya ce. Iza dakhala harajat, in ya shiga to ita ko ta ɗau mayahi ta fita. Wa in kharaja dakhalat, yana hita ita ko ta shigo. Wa in dahaka bakat, sadda ta ga mijin ya dariya ita sai ta fara kuka, ta koma gehe ta tikin tikin da rai. Wa in baka, in ta ga yana kuka, dahikat, sai ta dinga dariya. Wa in ɗallakaha kana haribatuhu, in ya kuskure ya sakat, to fa yaƙe shi, ita ce za ta yaƙai. Akwai bala'i, ba shi ke nuna an zauna lafiya ba. Wa in amsakaha kana musibatuhu, in kuma ya riƙe ta, kuma musiba shi gaba ɗaya ta rayuwa ita ce, bai da wani bala'i, bai da wata damuwa, bai da ɓacin rai banda ita. Sa'afa'u, wannan matar busasshiya ce, warha'u, wawiya, kasiratu du'a, mai yawan kira, qalilatul ir'a'i, mai ɗan kaɗannin kiyayewa, ba ta ganewa, ko duk da ka kwatanta mata ba ta ganewa. Kamar akuya take, ba ta ganewa, ko ka kwatanta mata ba ta ganewa. Ta'akulu lamman, ga cin tuwo, wa tusa'u zamman, ga yawan zargi, kullum ba kai daidai ba, kullum ba kai daidai ba. Dahubun, ga yawan hayaniya da hargowa, kamar kasuwa take. Gadubun, ga yawan hushi. Bazi'atun, ga mummuna harshe. Dani'atun, ga ta kaskantatta. Laisa tadfa'u naraha, wutarta kullum ba ta kashe wuta, kullum tsaye take wallahi. Kana taɓa ta zaka ji a jikinka. Wala yahda'u isaruha, guguwarta ba ta kwantawa, kullum guguwarta sama take. Dayyiqatul ba, mai matsatsen gaba, mahatukatul qina, ba ruwanta da hijabi. Sabiyuha mahzul, in ka ga yaronta ɗanta ramamme ne. Wa baituha mazbul, ɗakinta kamar jibji yake, can wani wandon yaro, can ɗan kwali, can tsohon zane, haka ɗakinta yake. Iza hadasat tasiru bil asabi'i, in tana magana nunni take yi da yatsu, ba a mata walakanci. Wa tabki fil majami'i, in an ka haɗu ta fashe da kuka. Badiyatun min hijabiha, ba ta sa hijabi sam, ba ta so. Ita kawai abin da a shawanta ta fita a tsiraranta. Nabihatun ala babiha, kullum haushi take kamar karya a bakin ƙofarta. Matan da a cikin gida, kullum haushi take bakin ƙofa. Tabki wa hiya zalima, zaka ga tana ta kuka Amma ita azzalima, ita ci amana tai, amma kuma ita ka kuka. Wa tashhadu wa hiya ga'iba, ta ce an yi wallahi, kuma wallahi babu tana, an ƙarya take yi. Qad zalla lisanuha bidhur, harshenta ya ƙasƙanta da faɗin ƙarya na shaidun zir. Wasala dam'uha bil fujur, zaka ga hawayenta suna zubowa dan fajirci. Wa'annan sifofi wa'inda Muhammad bin Abdulsalam al-Khashani ya ambata suna daga munayen halaye daga ahwal ɗin mata, wa'anda duk matan da take kirda don hawan hanya na ta zan mata ta gari, to dole ta kauce ma irin wa'annan munanan halaye. In ta shiga a simfi ko nau'i na irin wa'annan mata, to ta kauce ma hanya na zamowa almar'a as-saliha, ita ba mata ta gari bace. Wayannan hanyoyin kamar da muka faɗa su ne wannan matar kar ta zamanto cewa muzakkara, wadda bata damu da cewa ita mace bace, jin take kawai ita ƙato ce, ko ina shiga take yi, ita ce kasuwa, ita ce ina, ko ina makutsawa take yi. Ga saboda rashin tsafta, diddigenta ya koma kamar yuka, kamar aska, ta yage katifa, ta yage dara, kai kanka in kai wasa ana bacci ta yi haka, wallahi sai ka sa saburau. Saboda bala'in yawo bai bari ta gama tsaya ta kamanta jikinta. Wannan matan daga wayannan sifofi shine badiyatu zambov, kwabrinta ga hili suke, ba ta iya sa hijabi har ƙasa, kwabrinta kullum a fili suke. Mun face hatul waridi, jiyojinta sun ƙaba, fusace take, tikin tikin da rai. Kalamuha wa'id, duk sanda take magana kawai barazana take maka na za a yi bala'i, za a yi tsiya, na wuce haka. Kullum magananta barazana take ma mijinta. Ta da fanul hasanat, duk abin alheri na albarka in yayi ba mai ji. Wa tafshi sayyi'at, amma duk wani mummuna wanda yayi ƙarƙashin ƙasa ita za ta ɗaga shi sama, kowa ya gani. Ta'inu zaman ala ba'liha, tana agaza ma zamani akan mijinta. Idan yana cikin zuruf, yana cikin wani hali na babu, a'a, ba ta nemo mai hanyar sauƙi, tunanin ta kai ƙaƙa za ta yi ta matse shi, wala Allah ko ya haɗa da bashi, wala ba a hita, ba a gama lahiya lau, ba ta nema mai sauƙi. In ta ce mai kaza, ya je bubbugo ya kawo, yana ajewa, yana juya, ta ce to ina kaza kuma, ina sabulu. In ya tafi ya kawo, ya ce babu gawai. Haka za ta dinga azabtar da mijinta halin da zamani yake a kansa, marmakon ta taimake shi akan zamani, sai ta agaza ma zamani akan mijinta. Wa'ina suna ga siffofi matan da ke da wannan siffa suna daga cikin munayen halaye na matan da suke mugaye. Wala ta'inu ba'luha ala zaman, ita wannan matar ba ta taimakon mijinta akan zamani, sa ba ta taimakon sa. Irin hutar da kanka, wannan ba sai an yi kaza ba, wannan kadai ya isa. A'a, ta sani yalla bai mallaki jika 5 ba, yana shigowa ya ce ai ga leshi nan na ɗauka ma jika 40 na yake. Wallahi sai ya ji kaman aradu an yi din, kuma ta ce haka za a yi.
Ka ƙi ta ce tun da ta zaka ko kyalle ba kai mata ba, ko kyalle. Irin wannan matar ko irin mai wannan siffa sun daga siffofin da masu wannan siffofi su ne mugayen mata wanda ba su hau hanyar mace ba as-saliha. Laisa fi qalbiha lahu ra'afa, babu wani tausayin miji a zuciyanta, ba ruwanta. Namiji ai ba dan goyo ba ne, namiji ai ba dan goyo ba ne. Kwa ɗaukai uba ya kwana maraya, duk hanyar tsanani da bala'i nan taka tura shi, ba ruwanta. Irin wannan matar ta saba ma hanyar mata ta gari. Wala alaiha minhu mahafa, kuma ba ta tsoron mijinta sam. A'a, wai dan shi ta bari, a'a bai isa ba. Shi ba kowa ba ne banzan bazara. In dakhala kharajat, mijin yana shiga ita ta fita, bata damu da rayuwarsa ba sam. Wa in kharaja dakhalat, in ya fita sai ta shigo. Wa in dahika bakat, sadda yake cikin nishadi, hayaniya ta yi dama, to yanzu tana kunna wuta ita kuma. Wannan ɗan jin daɗin da zai ɗan samu, wallahi sai ta yamutsa shi gaba ɗaya. Wa in baka, sannan in ta ga yana kuka yana cikin damuwa, da ita ranar murna da farin ciki ya kama, bashasha ita za ta kama, babu ruwanta da shi. Wa in ɗallaqaha, in ya kuskure ya rabu da ita ya sakat, kana haribatu, ita ce farkon wadda za ta yaƙai. Duk inda ya kaɗa sai ta je ta katsa mai sharri, sai ya huɗu uban da ya ce sakat. Wa in amsakaha, in kuma ya ci gaba da zama da ita, kanan musibatuhu, duk bala'in shi da musibarsa ita ce, bai da wani bala'i, bai da wata damuwa sai ita. Duk matan da ke da wa'annan siffofi suna daga cikin siffofi na mugayen mata, wa'anda duk matan da take su kama hanyar zama almar'a as-saliha, wadda jiya nake ce muku kaman ta kasance a duniyar mafarki. Ban sani ba in maza za su gaskanta ni akan haka, ban sani ba, balakin mumkin ba za a yi musu kuɗin gora ba, amma dai na san cewa zan samu ƙuri'u da yawa. Duk da na sani da ƙyar mata su je ba min ƙuri'a a wannan mawƙif, amma ita ce haƙiƙa. Sa'afa'u, busasshiya, warha'u, wawuya. Domin yana daga cikin ibtila'i rayuwa da wawuyan mace. Musiba ce ba ƴar ƙarama ba. Laji tana iya kirawo ma ruwa, da alhairi yana iya zuwa, wallahi ta baje alherin nan saboda bakar wauta. Bari in ba da wani kisa a nan na misali akan wawuyan mace. An ce akwai wani abidi ne, abidi iri masu inkita su koma suna ta bautan Allah. So shi wannan abidin yana da wata wawuyan mata mai bala'in son duniya. Sai aka mai bushara, aka ce an ba an lamunce mai addu'a uku, duk abin da yake so Allah ce zai bashi. Ya zo gida yana murna, ya ce wa madan karuwa, ai yau na samu bushara. Busharan da aka mini an balamunce mini addu'a uku, duk abin da na roƙa Allah zai mini. Ta ce, ta ce mai gida ka sa abin da za a yi? Ce me za a yi? To yanzu dai ta kwai imin addu'a in koma budurwar tafi kowa kyau. Ya ce an gama. Mallam ya daga hannu a sama ya addu'a.
Kawai tana duba ta zale malam. Ta ce kai malam, ta ce ka kallan yadda bai, ta ce ka san dai ni ba su aka bace. Malam ya riƙe sharbi ya ce to ya za a yi haka? Ta ce ai ruwa har su suka bi mi a haɗin jirgi da mota, wallahi bi ɗerinka. Malam magana wasa-wasa al'amari ya koma taho ka jiya. Ta ce wallahi ba ta yi. Ita, ina ne na kai. A wallahi. Allah ya tsare gatari da sarin shifka. To, haka dai an kai mallan ya ba da kai bori ya hau, ya sakat. Ya hasala, ya yi addu'a guda, tunda addu'a uku ne yanzu ya ma addu'a ta gudu, ya yi addu'a ta koma karya. A'a. Malam ya aza yaƙi ya ƙare, ashe yaƙi bai ƙare ba. Wallahi malam ɗayanta sun ka taho suka kewaye suna ta mai kuka. Ya mai da osu karya. Kar mu manta saura addu'a guda ba. Haka dai malam ya haƙura ya koma roƙon Allah ya mai sauwar take, ta koma war take yanzu wannan damar gaba ɗaya an kai asararta. To shi an misalin mu wawuyan mace tana iya zamowa sila na wani alkhairi da zai zo maka ya bari saboda bala'in wautanta. Ko ce wata muhawala na ganin za ta iya agaza ma ta kaɗa ka bala'i. To, irin wayannan sifofi suna daga sifofi abin zargi na sifofi mata. Matan da ke buƙata ke son ta zama daga cikin mata na gari, dole ta ne ta kauce ma irin wayannan sifofi. Wadda take qalilatul ir'a, mai ɗan kaɗanin kiyayewa, yanzu za ka ce mata i wannan, wallahi ba ta kiyayewa, ko da ka tahowa ba a yi ba, ko an yi ba wa da kace ba, kullun ranka ɓace yake, ba abin da za ka sa ta yi daidai, ba abin da za ka faɗa mata kiyaye, kamar ɓatattattun kiya take. Idan ka haɗu irin wannan, ka samu wani ɓangare na cikin bala'i na rayuwa. Ta akulu lamman ga bala'in cin tuwo, tana cin tuwo da yawa. Wato sa'u zamman, amman fa ga tsegumi. Kullum ba kai kaza ba, kullum ba ka kaza. Kowace rana in ta ɗebo fayil ɗinka ta aje, sai ka ce wallahi gaba ɗaya baka taɓa aikin alhairi ba gidan nan. In ta dinga karanta ma zunubanka da laifukanka, sai ka rena kanka, ka ce kai wai shin ma anya ka taɓa yin wani abu na a zo a gani ko na alhairi a gidan nan. Wa'annan halaye suna daga cikin munanan halaye wa'anda matan da ta taka irin wa'annan halaye ta yi hannun riga da almar'a as-saliha. Sakhub, mai yawan hargowa, ko ina kana jin ɗuminta, mai wucewa ya jin ƙararta. In tana cikin taron mata maganar ta kaɗai kake ji, hayaniya. Ghadubun, ga yawan fushi, kullum fuskar nan ɗame take tikin tikin, ba dama. Bazi'atun, ga kihin harshe, ƙazamin harshe, komi tana iya za ta yi maka fata-fata. Da ni a kuma ƙasantata ce. Laisa ta ɗafa unaruha, wutar ta ba ta mutuwa, kullum cikin bala'i ake. Wala ya hadau isaruha, guguwarta ba ta kwantawa. Dai katul ba, mai matsatsen gaba, mahatokatul qina, kuma koyaushe ɗan kwalinta ko kuma lullubinta kwale yake, ba ta damu ba ita. Sabiha mahdu, ba ta kula da 'ya'ya, ƙazan ƙazan iya ga sana. Wa baituha madhul, ɗakin ta kaman jibji a hargitse. Wa'annan halaye shi daga cikin halaye na Ko sifofi na mummunan mace. Iza hadasat tashiru bil asabi'i, in tana magana zaka tana nuni da yatsu. Ba dama. Wa tabki fil majami'i, ana haɗuwa ya aka yi sai ta fashe da kuka. Ga ka tsaye. Badiyatun min hijabiha, waje take daga hijabinta, ba ta tsaya gida, bayan ga baƙin yawo, ba ta damu da hijabi ba. Nabihatun ala babiha, kamar karya tana ta haushi bakin ƙofa, ta gaida wannan, ta gaida waccan. Tabki wa hiya zalima, ita ce azzalima fa, kuma ta fashe da kuka, wai ka ci amanarta. Wa tashhadu wa hiya ga'iba, ta ce an yi, kuma wallahi babu ta nan. Qad zalla lisanuha bizur, halshenta ya ƙasƙanta da faɗin zir. Wa sala dam'uha bil fujur, hawayenta suna zuba na fajirci, ƙarya, wai dan duk kaga tana hawaye, ga ka ce wai an zalunta, wallahi a'a, komi bai mata ba. Tsaba iya fajirci da cin amana da makida ne kaɗai, ka tausaya mata. Wayannan suna daga munana na halaye waɗanda duk mata ta gari ya zama wajibi idan tana so ta shiga a cikin layi na mata na gari, to dole ta ne ta kauce ma waɗannan munanan halaye da waɗannan munanan siffofi, kar ta samu kanta a cikin matan da ke da irin wannan siffa. Idan haka ya faru, to ta yi hannun riga da ita wannan matar wadda muke lalaben bakin zare akan siffofinta, domin haskawa ga wadda ta ji tana son ta shiga daga cikin irin waɗannan matan. Tabbas, duk wata matan da halayenta suka daidaitu da waɗanga halaye da muka zana, to shikenan ita wannan ta shiga layi na munanan mata, waɗanda suke mugaye, wanda duk Allah ya ba ɗaya daga cikin irin waɗanga, to shikenan ya haɗu da ibtila'i da bala'i na rayuwa. In ma ba a haɗa shi da kowace musiba ba, musiba na muguwar mata kaɗai ya ishi rayuwa bala'i. Kamar yadda wani hadisi yake cewa, domin muguwar mace takan sa ka hurhura kafin lokacin yin hurhura ka yayi. Akwai maganan da wannan malamin al-Mukhalif Ibn Qutayba ya naƙalo a littafinsa Uyunul Akhbar. A Uyunul Akhbar ɗin Ibn Qutayba a juz'i na 4, shafin takarda na 92, yayi magana akan munanan sifofi na mace, waɗanda ba a buƙatan waɗannan sifofi ga mace. Ba za a so mace ta siffantu da irin waɗannan halaye ba. Ya kuma kawo waɗansu ababuwa waɗanda mace ba za ta yi ba. Har ya zo da wani abin da Dufail yake, Dufail wani mawaƙi yake cewa, "Innan nisa'a ka ashjarin nabtina ma'an minha al-mirar wa ba'dul murru ma'kulu. Innan nisa'a mata yanhina an khuluqin fa innahu waqi'un la budda maf'ulun." Tufail yake magana akan sha'anin asnaf, dangugguka na mata da nau'ukansu.
Ya ce, "Innan nisa'a ka ashjarin nabatna ma'an." Ya ce, lalle mata kaman bishiyoyi ne, kamar itatuwa ne da tare suka fito a ƙasa guda. Dukansu duk wani bishiya da zaka gani bisa ƙasa take. Amma minhal mirar, daga itatuwan nan sai kaga wannan itanyan ɗaci gare ta. Wannan kuma za ta ba da ‘ya'ya, za ta zama mai zaƙi ce, wannan maɗaci ne, wannan mangwaro ne. Alhali duka da ruwa ɗaya da ƙasa ɗaya aka shayar da su. To haka mata suke cewa, kaman bishiyoyi ne, sun fito tare, amma minhal murar, akwai daga cikin su murar, waɗanda su ɗaci ne. Wa ba'adul murru ma'kul. Na'am, ya ce akwai wani sashen ɗaci cin su ake yi. So haka wasu ɗaci gare su, sai dai a rayu da su a haka. Innan nisa'a mata yanhina an khuluqin, kuma lalle mata bisa da ka hane su wata ɗabi'a, fa innahu waqi'un la budda maf'ulun. Ka san wannan abin da kace baka buƙata, tabbas sai ka yi shi. Matsala, baka dai ce baka bukatan ayi ba, amma matukan ka zana baka son ayi, to wannan abin ka jira, sadat yalla ko in an jima ko gobe, lalle haƙiƙa za ka ga wannan abin ya faru a gaban idanuwanka iyanan. Wayannan sifat waɗanda suke sifofi almazmumat, sifofi ne abin zargi, waɗanda duk matar da take so ta shiga layin mata ta ku nagari, to nata ne ta kauce ma waɗanga siffofi da aka faɗa. Sannan kamar yadda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya faɗa mana irin nau'ukan da mata suke da shi da irin halayensu, ya kasa su gida huɗu, sai ya ba da magani ga waɗanda suka yi rashin arziki a rayuwa suka haɗu da mugaye. Annabi Rahama yake cewa, "Man sabara ala su'i khulqi imra'atihi, a'tahu Allahu min al-ajri misli ma a'ta Ayyuba ala bala'ihi." Duk wanda yayi haƙuri, yayi juriya akan munanan halayen matarsa, to Allah za ya bashi daga sakamako na lada irin wanda ya ba Annabi Ayuba alaihi salam a bala'in da Allah ya ɗora masa. Bala'in Ayuba babba ne, jama'a, wanda da ɗiyansa gaba ɗaya suka mutu, duk danginsa, abin ga nasa, ‘ya'yansa, in ka cire wannan mata ɗin, shi ma ba lahiya, dukiyansa gaba ɗaya ta halaka. Bala'in Ayuba babba ne, to Allah zai ba mutum irin ladar da ya ba Ayuba akan bala'in da Allah ya ɗora masa. Wannan yana nuna mana girman bala'in muguwar mata, domin tana takure jin daɗin rayuwanka gaba ɗaya. Ta sa ka yi furfura lokacin furfura bai yi ba, kana tafi a hanya kana magana da abubuwa da suke kama da wa'annan. In za ka shiga gida sai ka karanta Falaki da Nasi, ka yi addu'a, ka karanta, ka ɗauko hirzi ka sa, sannan ka shiga gida, dan kaman za ka je hilin daga ne. Kana tura ƙyaure, to shi kenan kuma ka yi bankwana da nishaɗi da jin daɗi, ka faɗa bala'i. In ta aje wannan musiba, ta ɗauko ma wannan musiba. Man sabarat ala su'i khulqi zawjiha. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ce, kuma matan da ta yi haƙura akan munanan halayen mijinta, a'taha Allahu misla sawaba Asiya imra'at Fir'aun. Ita kuma Allah zai bata kwatankwacin ladar da Allah ya ba Asiya matan Fir'aunu. Ta cutu. Tana mumina, mijinta jabberi, kangararre, fanɗararre wa Allah subhanahu wata'ala. Wa fi nihaya ya sa an kakkatsa gaɓuɓuwanta. Irin wannan ibtila'i na ladan da ibtila'in da Allah ya ɗora mata, da ladan da Allah ya bata, ita kuma matan ta haɗu da mutum mai mugayen halaye, ta jure ma'inin mugayen halayensa, to ita kuma Allah zai bata lada na irin wadda ya ba Annabi Asiya salamullahi alaiha. Al'allama al-Kabir al-Faid al-Kashani a littafinsa Akhbatu Duniya, a shafin takarda na 213, yana cewa walaisa husnul khalq ma'ahunna kafful adha anhunna, ba shine abin nufi da kyawawan halaye tare da mace. Abin da ake nufi da kai mata kyawawan halaye ba ana nufin kafful adha anhunna ya zama baka cutar da su ba, a'a, abin da ake nufi ihtimalul adha, dan shi an kai tsammani ita ta zauna lafiya yana da wahala, ba ta cutar da kai ba, to wannan abun yana da wuya. Abin da aka so ka ɗauki cutar wadda take maka, in suka cutar da ku, ku haƙura, ku haɗe. Inda ɗai shihunna, lokacin da ƙarancin hankalinsu ya motsa, wa gadabihin, da lokacin da suka fusata, iqtida'an bi rasulillah. Ci ka yi haka in ka samu ibtila'i, Allah ya haɗa ka da irin mata muguwa, to ka haƙure ma cutar wata, ka haɗiye hushi, ka zama mai ɗaukan juriya akan ƙarancin hankalinta da fushinta, don ka yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yace dan me? Kanat azwajuhu turaji'uhu al-kalam. Ce domin Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi matansa na sa'insa da shi. Wa tahjuruhu al-wahida, ɗayan su ma takan yi hushi ta ƙyale shi. Yawman ila layl, ini gaba ɗaya har dare ba ruwanta da shi. Annabin Allah. Har ya kawo wani kissa wanda ya faru tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha, wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka Ababakar yayi hukunci. Faqala laha Rasulullah, sai manzan Allah ya ce ma Aisha, takallimina aw atakallam, ke za ki fara magana ko ni zan yi magana? Faqalat, sai ta ce, bal takallam ant, kai idumi, wala taqul illa haqqan, amma ka faɗi gaskiya fa. Falatamaha Abubakar, sai Abubakar ya mare ta, hatta dumiya fuha, har ya sa bakinta yayi jini. Manzan yake ce ma Aisha, ya aduwata nafsiha, ya maƙiyar kanta, aw ghairu al-haqq yaqul, annabi na faɗin abin da ba gaskiya ba ne? Gunta yana faɗa. Fastajarat bi rasulillah, ta nemi tsari da agaji, ta laɓe bayan manzan Allah, ta zauna a bayan manzan Allah ce ba mu kira ka ba dan wannan. A wani ruwaya shine sa ake kiran Abubakar Garba. Suka ce kana li Abubakar garban, ni yana da fushi wai. Daga wannan waƙi'an ko hadisan ne. Har wata rana take cewa cewa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, kai ne kake cewa wai annabin Allah kake a haka ɗin, shine wai kai annabi ne. Wannan magana ce mai bala'in ɓata rai ko ga mutum adiyan, balantana ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ana nuna min lokaci ya, a nan zani dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربا يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد أحباب رسول الله. Za mu wasala wannan karatu إن شاء الله. في أمان الله.